Kwatsam wani lokaci wani kare yana kewaya wata rakiya, wato abin nan muke suna rijiya. Rakiya ita ce rijiya da an mata cin baki. Kare ne ya zo yana yawo, ya ɗifu. Dan an ce ɗawafi dama shine wannan kekewaya ɗin ko? To kai komo ma ana ce da shi mene? Ɗawafi. Na ce kai, yau na ga wani ta ɗawafi a nan wajen. To ai ba a kaba balantana ya ɗawafi. Amma me ake nufi? Yana kai komo a wajen kawai. To wannan kare yana ta kai komo a wajen, ya je ya dawo, ya je ya dawo, yana kewayawa. Kada yaqtuluhul adash, kishi ya kusa kashe wannan kare din. Shi ga shi ba zai iya shiga cikin rijiya ba, ga ruwa yana kallo amma ba dama, in ya fada kuma ya mutu gaba ɗaya. To shi kenan, id ra'atu bagiyun min bagaya bani Isra'ila, sai wata karuwa, ita ce bagiyun, wata karuwa sai ta gan shi cikin karuwan bani Isra'ila. Ashe suna da karuwanci kenan banu Isra'ila. Ina fatan fahimta. Yes, karuwai ne har yanzu ai suke yaɗa karuwanci a duniya. Duk inda kaga club, kaga a ƙasashen musulmi a club suke da shi. Za ga an ce ƙwarori, ai su ne wannan galibin suna zo su ce maka night club, wane ne club din daga ana club. Ko in ka je Turawa, ƙasa America, club club ɗin da ake da su galiban duk na Yahudawa ne, na ƙwarin ya ɗaba na bayan ƙasa, su ɗaure karuwanci gindi, su hana ku yin aure, amma su buɗe ƙofar zina. Ko ba haka abin yake ba? A buɗe ƙofar zina, a rufe ƙofar aure, su sa mata da na sani. Ga sanan suna ta da na sani. Ina fatan fahimta. Sai ka ga yanzu wani abu na gani ana ta yi a Facebook ne na gani, wai sai ka ga an yi mata da ciki ƙato haka, mata guda huɗu sun biyo wani mutum shi kaɗai a guje. Kuma ba a yi wannan, ba a kowa wannan mai wannan kamar ba za a sa shi da ɗan iskan gashi ba, da t-shirt da jeans ba, sai a samu riga irin ta musunci da hula da komai. Ko kula da wannan makircin? Eh, na sani, ai ba na nufin source ɗin yadda aka yi abin ba, picture ɗin abin da ke so ku fahimta, sharrin da ke ciki ke so ku gane. Ina fatan fahimta. Ku duba wannan sharrin fa da aka kulla. Sai ka ga mutum wai gashi nan, sai ga sun biyo shi da ciki yi a guje, shi kuma ya falle a guje. To me wannan hoton, wani sako ake so shiga kwakwalwar mutane? Ina fatan kun fahimta. Sharrorin na da yawa. Wannan suna ce social learning education ko malam? Social learning. Akwai education suna ce da shi social learning. Shi social learning abubuwa ne ake yi sanda kake koyan su ka adopting ɗinsu ma baka ma sani ba. Ina fata an fahimci wannan abin, baka ma sani ba. Za a gani kana rera abin, kana rera abin, sai gani za ga ana dan aje hoton wata iyaniya ta yi haka, kana abin nan tun kana cewa ka kalli ga wace ce wannan, sai ga kana neman information akan wasu abubuwa. Ina fatan fahimta. Ku duk an zo an tada ku da rawani da dogayen riga, sai an ga wani yayi ci gayu da wannan abin. Ko kuna kallon ba komai ba ne, amma ana karantar da ku ne koyi da wannan abin. Social a cikin psychology ake karatun. Ina fatan fahimci wannan abin. So kun ga saƙon da wannan ke ciki zagin musulunci ne. Idan mutum ya auri mata duka sun yi ciki, su waye wa laifi? Me kuskuren da ke ciki mutum ya auri mata huɗu duk su yi ciki? Kuma a wanne lokaci ne, a wanne gari ne, a ina ne aka taɓa ganin wani matan shi sun biyo shi a guje yana gudun su? Dan Allah, ina aka taɓa ganin wannan abin? Ba ma mace huɗu ko mace ɗaya an taɓa gani? To mu musulmi in mata suke ciki murna ake. Mutum ya taɓa labari kenan, ai alhamdulillah madan juna bi gare ta, kaga yana ta wani kakaɗa kai. Ko ba haka ba ne ba? Ya je ya so dan ya so tawul da ya dan samu kuɗi, ya so feeding bottle in ya dan samu kuɗi, ya so wannan, ana ta ajiya za a yi sabon mutum. A so rago, a so nan. Mu a musulunci haka ake. To amma waɗanda ba su da tunani sai su ga ka wannan fa abin kyama ne, saboda a hoton an muzanta abin. Amma asali abin wallahi tallahi ba an muzantawa ba ne, abin alfahari ne. A ce mutum yana da mata huɗu yana kula da su. Kuma bargwano abu, ba wani gida da wani ke da mata guda huɗu zaga abinci na gagararsu. Ku je ku bincika ku gani wanda ke da mata da ce abinci na gagarar shi. Wallahi da wahala, ni dai ban sani ba. In ko an samu sai dai zama ne nadiran. Duk iya mana mata huɗu gare su, ban san ku ba, amma mu dai duk huɗu ne.
Kuma har gado suka ban mana, muna cin arzikinsu. Ba haka ba ne ba? Ni yanzu misali zan baku, ni ƴaƴan babanmu da ya mutu ya ba mu mu 44. Yes, wanda masu rai wasu san gidanmu ai. Mu 44 masu rai. Kuma ko da ya mutu dukkanmu da muka yi aure maza ba wanda ke gidan haya, duk gidajen shi muke zaune. Har mata ma wadda ta yi aure gidan mijin ya kasa, sai a ce ita ma ta zo ta zauna a gidan shi. Ina fata an fahimci wannan abu. Akwai wanda muka je wazi malam, wani malami a cikin Zariyar nan muka je, jiya ke ban labari, yana shekara 19 ce zai aure, yana JS3, ya gama JS3, aka ce wu za ka ja mana abin kunya a gidan nan. Aka yi rikici, ce wallahi shi sai yayi. Aka nukun, aka gwamurzu. Baban shi malami ne, sai ce kai wa ya sabawa, a ina ya kuskure? To yanzu zai ja kanshi talauci, zai kasa karatu, ba zai kaza ba, kaza kaza ba, ina bai da gidan kanshi, bai da kaza. Suka ta lissafowa yadda ka san an rubuta cewa idan mutum bai aure ba zai samu wa'annan. Ko ba haka ba ne ba? Kamar an rubuta cewa duk wanda bai aure to zai samu wa'annan. Kawai ya mursisi yaron na malam ya je aure baban ya, tunda baban ya yadda, uwar ta yadda, aka ga kai yaye sai kai haƙuri. Aka je aka yi aure. Ya ce sun da ya aure ya shiga ba da ko sisi. Aka fara mugumurzu, ana bugawa, ana rayawa, ana buga, ana abin nan. Ya ce ba a shekara 2 ba, ba a shekara 2 ba sai ga sha mallaki fili. Kafin ka ce haka ga sha mallaki gida. Bai kai shekara 5 bai ƙara ta biyu. Ina fatan fahimta. Wanda ka ce muku ana a yanzu haka da muke labari, tuni ya cike ƙofa, mata huɗu gare shi. Wata mota da ya gan shi da ita mai numfashi a jiya, wallahi malam, labceciyar mota mai numfashi malam. Eh, kuma ji wani abu? Sai ce kuma kaga malam na ce, ya ce ‘ya'yana waɗanda suka hadace ƙur'ani yanzu mutum uku ne. Waɗanda yanzu akwai wanda ma yana ƙasashen waje yana karatu, yana Oman ne ko Qatar, ya ce ina ne. Na ce to ina yinka suka ce ba za ka aure ba, za ka yi talauci. Ce tab, suna nan sun gama da girorin gaba ɗaya, ba mai fili ballanta na gida. Wallahi da zan gama kowa kun san wani abun, dan ba zan faɗa ba saboda ko ba zai so ba, amma duk za ku san wani malami ne a garin nan. Yace wallahi duk gashi nan. Ina fatan fahimta. To amma wannan ya ɗauki koyarwar addini ne, in kana da dama ka yi. Idan da ya ɗauki wancan tunanin, watakila shi ma yanzu ko da ko keke bai da ita halan. Da yanzu na da tarin digirori, yana fama da albashi, in za a je yajin aiki hankalin shi ya tashi. Ko dokta, in za a je aiki to malam ina ganin ai su dokta ba su ƙara yajin aiki. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Wallahi. So wai tunani ake ne a rusa mana tunani. Kuma barku ji, underpopulation da ake cewa za ana ƙoƙarin a samar da wai duniya ta zauna, wai a rage mutane. Wa ya ga mako arziki a hannun ku ke ku Turawa? Dan Allah, in arziki a hannun Turawa ke, za su ban mu ci? Za su ban mu rayu? To su ban mu da siyasa mu ma mana tukuna, su ban mu da tattalin arziki mu ma mana. Sannan me yasa a ƙasashen Turai yanzu ake sa kuɗi in mace ta haihu? Ko da cikin shege ne, ki zo ke da za ki haihu, sai a sa maki kuɗaɗe a ƙasashen Turai. Germany na san suna da wannan abun. America ma suna encouraging. Kaga da yawan da suke da shi. Ina ji America yawan sun kusa biliyan 1 ko? About 1 billion mutanen America. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Kuɗi za a biya ki ki haihu. China ma da suka sa da 'ya'ya biyu za ka haifa, sun cire dokar. Tun sun jefar da ita. Yanzu za ki hau biyan ki za a yi ki haihu. Iran ma da suka sa su ma sun je, kowane ƙasa yanzu suna janye wannan da suka sun gane su kansu lahani. To idan da yawan mutane shi ke kawo talauci, Malaysia da ba mai cin abinci kenan. Amma ga Dr. Buhari da ya maku karatu da gama, ku je ku tambaye shi. Ya ce da ya je Malaysia ya zauna ya gani, sai ga ko hasada babu a can. Na ce bisa ce to kowa yana da abin yi, kowa da arzikin shi. Ashe yawan ba shi ba ne matsalar. To amma sai a kawo a ruɗe mutane. Yanzu duk an gwara kan 'yan matanmu, ba wanda ke shirin ta aure. Da kai magana, ni zan karanta microbiology.
Ke fa medicine, ke fa pharmacy, ni lawyer zan zama. Ina fatan fahimta. Ke kuma ka archaeology, ka ji hada wani archaeology, me haka mace da ake aikin archaeology? Ina fa kai fa, a ni sai na ni ba zan digiri, sai na gama digiri na farko, sai na fara aiki, sai kaza da kaza da kaza. Wallahi duk wannan waswasu shaɗiri ne. Ina fatan fahimta. So mu koma kan magana da Abdullahi ya fara magana shine, to yanzu in Turawa sun amfani da ai ake cewa artificial intelligence da ake amfani shi da shi ake zana wa'annan hotuna din na batanci ga musulmi, to ku musulmi me yasa ba za ku yi ilimi kuma ku ba da amsa da in shi? In an yi wannan hoton na basha'a ga musulunci ko me yasa ba ku hoton kuma zai nuna cewa ko kuma ga yadda a hakikan abin yake ba? Kun gane abin? Ai muƙawama ne, combat ne. Ina fatan fahimta. Sun yi su ɓata addinin musulunci, ku kuma sai ku bayanin yadda musuluncin yake, sai a ringa gaurawa. Ai mutane da hankali. Yanzu abin da yake faruwa a Gaza bai sa mutane na musulunta ba? Da yawa an muzanta masa cewa ai in kaga mutum da rawani da gemu to shirin kashe mutane yake yi, mutum ne mara tausayi, mara rahama. Hoto kwara ɗaya na wanda tije da jika shi kawai sai karyata duk wannan lamarin a duniya. Kafin wannan mutum, wannan matan, mutumin da ke sallah, mage ta zo ta hau bayan shi ɗin nan, kun tuna? Wanda mage ta zo ta hau ɗin shi har yana lallashin ta abin nan. Wannan ya canza tunanin duniya akan musulmai. To sai ga wani abu ya faru, mutum da ya jika shi yana wasa da kaza kaza, aka yi shelin bom ya zo ya rusa gidan, ta mutu. Ya ɗauko ni rahama da tausayi da abin nan, yadda har to ya ga mutum ya tara ta kuka sharaf sharaf. Ina fatan kun fahimci wannan abin. So kaga kenan ka ƙaryata aikace ya kuma kaza kana ta surutu a baki. Yadda suke muku amfani da artificial menene intelligence, kuma sai ku yi wannan abun ku ƙaryata. Amma matsalar samarinmu sun iya abin, sun san ƙa'idojin, amma ba za su yi ba. Allah dai ya sa mu dace. Wannan sai aje a gyara wannan lamari ko? Da haka in dai fasikanci ne da yaɗa zina, to Turawa sun ƙware wajen wannan abin. Su baka condom, su kawo ƙwaya, su kawo kaza kaza, su shi buɗe side side ga sanan su wannan abin. To duk gaba ɗaya mu musulmi abin da ya kamata shine sai mu ƙaryata wannan abin. Wannan falsafa da nake ga muku, ita manzon Allah fa da aka je fatuhu Makka, ita ce amfani da ita. Annabi aka je, kafin ya je an ba an yada an muzanta image na musulmai da manzon Allah cewa ai sun je Yathriba, wahala da talauci da yunwa da zazzaɓi duk ya galabaitar da su. Wa zai je garin nan ba matsala ba? Ko kana nufin zuwa sai a samu karauni ko kana kaza. Annabi da ya ji labari da ya zo, bai ce jama'a ƙarya ba ne, mu a Madina muna da abinci muna kaza. Sai ce a mene? Sai ce a cire kafaɗar dama, wanda ɗawafin ƙwarishawa na kafare ba a cire kafaɗa. Sai ce a cire kafaɗa a ganan da matse. Ina fatan fahimta. Ɗaya kenan. Na biyu, ana ɗawafi ne normally, ana tafiya ana ɗawafi a jahiliya, tun a zaman jahiliya. Annabi ce to a yi da gudu. Ina fatan fahimta. Wato sai an gafa nama fa kuma ga ƙarfin tsiya muna da shi. Haka annabi zo ana gudu sab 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 nan. Sai da aka ce ashe ko zuwa duk da ta abu, ashe da duk da tawon banza ne, duk makareta ne, kun ce kaza, amma ji mutanen da suke. Kun fahimci abin ko? Yawa, to wa irin wani abin sai a ƙaryata su aikace. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah dai ya samu dace.